Ta kakaba takunkumi kan kwamandoji uku na rundunar Rapid Support Forces (RSF) ta Sudan bisa zargin su da hannu wajen kisan fararen hula a birnin Al-Fasher na yankin Darfur. A sanarwar da ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta fitar, ta ce dakarun RSF sun aikata mummunan laifuka da suka hada da azabtarwa ta hanyar yunwa, fyaɗe, cin zarafi da kuma kisan ƙare dangi. RSF ta ƙwace iko da Al-Fasher a watan Oktoban bara bayan watanni 18, lamarin da ya tilastawa sama da mutum 100,000 tserewa daga birnin. Ƙasar Burkina Faso tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta tallafin kuɗi domin bunƙasa aikin noma da ci gaban al'umma. A kakar noma ta shekarar 2025, amfanin gona ya kai tan miliyan 7, wanda ya nuna ƙaruwa da kashi 8% a cewar hukumomi. Don ƙarfafa wannan nasara, an tsara shirye-shirye guda uku da suka kai darajar sama da biliyan 850 na sefa, kimanin dala biliyan 1.5, domin taimakawa manoma da ƙarfafa wadatar abinci. Shirin zai fi mayar da hankali kan yankunan da matsalar tsaro ta shafa, musamman Liptako, inda hare-haren 'yan ta'adda suka tilasta wa mutane da dama barin gonakinsu. Noma shine ginshiƙin tattalin arzikin Burkina Faso, inda sama da kashi 80 na al'umma ke dogaro da shi, musamman wajen noman gero, masara, dawa da gyaɗa. Wannan tallafin na da nufin taimakawa ƙasar ta dogaro da kanta wajen samar da abinci duk da ƙalubalen tsaro. Donald Trump ya sanar da cewa kwamitin wanzar da zaman lafiya da sake gina Gaza ya samu gudunmuwar dala biliyan 7. Ya ce za a zuba kuɗin cikin asusun sake gina yankin ne bayan ƙungiyar Hamas ta kammala ƙwace ɗamara gaba ɗaya. Trump ya bayyana hakan ne a taron farko na kwamitin, inda ya kuma yi alƙawarin Amurka za ta ƙara bayar da dala biliyan 10 domin tallafawa shirin. An ƙaddamar da kwamitin ne a watan Satumba shekarar 2025 domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. A ɓangaren tsaro, Indonesia za ta riƙe muƙamin mataimakin babban kwamanda a rundunar wanzar da zaman lafiya, tare da tura jami'ai 8,000 cikin rundunar ƙasa da ƙasa mai mutum 20,000. Sauran ƙasashen da za su bayar da jami'an tsaro sun haɗa da Morocco, Albania, Kazakhstan da Kosovo.
Shugaban mataimakin kakakin Majalisar Wakilai ta Najeriya ya yaba da yadda dangantakar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka ke ƙara ƙarfi, musamman bayan isowar wasu sojojin Amurka domin horar da dakarun Najeriya kan dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma inganta ƙwarewa a fannin tsaro. A cewarsa, wannan haɗin gwiwa na daga cikin muhimman matakan da za su taimaka wajen ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da kuma sauran ƙungiyoyi masu tada zaune tsaye da suka addabi sassan ƙasar nan. Rahotanni sun nuna cewa sojojin na Amurka sun iso ne domin gudanar da horaswa ta musamman wanda ta haɗa da dabarun yaƙi da ta'addanci, amfani da sabbin kayan aiki na zamani, musayar bayanan sirri, inganta tsarin leƙen asiri da tsare-tsare. Majalisar ta bayyana cewa wannan mataki ba wai yana nufin mamaye ikon Najeriya ba ne, sai dai haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasashe biyu domin tunkarar barazanar tsaro da ke shafar yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya. A 'yan shekarun nan, Najeriya na fuskantar ƙalubale na tsaro, musamman a arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda ake fama da hare-haren 'yan ta'adda da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa haɗin gwiwa da Waje, musamman a Amurka, na taimakawa wajen samun horo na zamani, inganta fasahar yaƙi da ƙarfafa dabarun daƙile hare-hare kafin su faru. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke ƙoƙarin ƙara inganta tsaro a faɗin ƙasar tare da neman hanyoyin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa domin magance matsalolin da suka daɗe suna addabar al'ummar Najeriya. Aƙalla mutane 37 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani mummunan hatsari da ya faru a wani wurin haƙar ma'adinai da ke cikin Plateau State. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne bayan da wani ramin da ake haƙar ma'adinai ya cika da iskar gas mai guba, wanda ta haddasa suma da kuma mutuwar wasu ma'aikata da ke aiki a cikin ramin. Wasu daga cikin ma'aikatan sun maƙale a cikin ramin sakamakon ƙarancin iska, lamarin da ya sa jami'an ceto suka shiga aikin gaggawa domin fitar da su. An tabbatar da mutuwar mutane 37 da wasu da suka jikkata aka kai su asibiti domin samun kulawa na likitoci. Hukumomin jihar sun ce an rufe wurin haƙar ma'adinan na wucin gadi tare da ƙaddamar da bincike domin gano musabbabin hatsarin. Sun kuma yi alƙawarin ɗaukar matakan tsaro domin hana sake faruwar irin wannan lamari. Masana na cewa rashin bin ƙa'idojin tsaro da kuma ƙarancin kayan kariya a wasu wuraren haƙar ma'adinai na daga cikin abubuwan da ke haddasa irin waɗannan haɗura. Hukumomi sun jajanta wa iyalan waɗanda suka rasu, tare da kira da a ƙara tsaurara matakan tsaro a fannin haƙar ma'adinai domin kare rayuka.
Jami'an hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa sun kai samame gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai da ke Abuja a daren jiya Alhamis. Wannan na zuwa ne bayan kame shi da hukumar ta yi jim kaɗan da bayar da belinsa da EFCC ta yi kan zargin badakalar Naira biliyan 432. To sai dai a daren jiya Alhamis mai magana da yawun El-Rufai Muyiwa Adeyemi ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa an kai samame gidan tsohon gwamnan da ke unguwar Aso Drive a Abuja. Tuni lauyan El-Rufai Obongo Akpan ya yi Allah wadai da matakin, har ma ya kira da saɓawa doka da karya ƙa'idoji da haƙƙin ɗan adam, a cewar sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X. Tun a ranar Litinin da ta gabata ne El-Rufai ya amsa gayyatar da EFCC ta yi masa, inda ya shafe kwanaki 2 a hannunta. Jim kaɗan bayan bayar da belinsa ne kuma ICPC ta cafke shi.